Hawalau dai muna nan kan batun zanga-zangar da ke gudana a ƙasar Iran. Katsewa yanar gizo ya sa samun bayanai na gaskiya ya wahala, wanda kan ya baiwa kafafen watsa labarai na yammaci watsa ajandar su. Yanzu mun dogara ne ga baki da abubuwan da ke fitowa daga bakin 'yan siyasa da kafafen watsa labarai na Iran. A bayanan da muka samu daga jiya zuwa yau, Trump ya ƙarfafa masu zanga-zanga gwiwa su ci gaba da zanga-zanga yayin da ake ci gaba da asarar rayuka. Wasu jaridun na cewa ma waɗanda suka rasa rayukansu sun kai kimanin 12,000. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanin labaran. Iran ta yi nasarar gano hanyar hana ƙauracewa katsewar yanar gizo, ta fara kama masu amfani da Starlink na Elon Musk. Kazalika za ku cewa Rasha da Amurka na gab da komawa yaƙin cacar baki bayan ficewar Moscow daga yarjejeniyar INF. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. A jiya mun kawo muku labari game da hanyoyi huɗu da gwamnatin Iran za ta iya bi domin daƙile wannan zanga-zanga. Na farko ita ce tattaunawa da ƙasar Amurka, na biyu yin sassauci ko kuma ce sauyi, na uku jiran masu zanga-zanga su gaji su daina, na ƙarshe amfani da ƙarfi. To alamu sun nuna cewa yanzu gwamnatin Iran ta zaɓi amfani da ƙarfi. Har yanzu dai babu damar shiga na gizo a ƙasar Iran, wanda yasa yana da wahala a san ainihin abin da ke faruwa, amma duk da haka ana samun bidiyoyi da hotuna nan da can, wasu su tayar da hankali, wasu kuma su nuna cewa ana samun sauƙi. Yanzu bari fara da adadin mutanen da suka rasa rayukansu. A cewar jami'in gwamnatin Iran, ku saurare ni, jami'in gwamnatin Iran ya ce kusan mutane 2,000 ne suka rasa rayukansu a wannan zanga-zanga. Yayin da wata kafar yaɗa labarai ta Iran bayyana cewa kimanin mutane 12,000 ne aka kashe. To halin yanzu dai Allah kaɗai ya san gaskiya tsakanin wannan adadi, kuma idan har ɗaya daga cikinsu gaskiya ne, duk da haka ya kasance adadi mafi yawa da muni. Domin a cewar rahotanni, waɗannan mutane sun rasa rayukansu tsakanin daren ranar 8 ga watan Janairu zuwa 9 ga watan Janairu, za mu iya cewa kwana guda kenan. Bayan haka akwai wani faifan bidiyo da aka saki na wani asibiti a garin Kazarak da ke kusa da birnin Tehran. Bidiyon ya nuna cewa gawawwaki an jera su akan layi a wannan asibiti, yayin da iyalai da 'yan uwan waɗanda al'amarin ya shafa suke ta kuka cikin firgici. Bidiyon na shafin mu Telegram, link na ƙasan comment section, saboda ba za mu iya sa shi a nan ba. Irin waɗannan bidiyoyi suna fitowa nan da can a ɓangare daban-daban na Iran, sai dai akwai wata matsala guda. Ba san ranakun da aka naɗa waɗannan bidiyoyi ba, zai iya yiwuwa an shirya shi an ajiye ne dama tun da daɗewa, zai iya yiwuwa shiri ne, zai iya yiwuwa kuma abu ne da ke faruwa a yanzu, Allah kaɗai masani. Silar gabaki ɗaya kan shine wannan dai hana dama na shiga yanar gizo, ba za a iya tabbatar da komai ba a yanzu, ko me ke faruwa sai dai a faɗa, amma babu tabbaci. Abin da muka sani dai shine kafin faruwar wannan al'amari, a ranar 6 ga watan Janairu, Reza Pahlavi, ɗan sarkin Iran na ƙarshe wanda a yanzu yake zaune a Amurka, ya yi kira jama'a su fito zanga-zanga gagaruma. Da yawansu sun fito a ranar 8 ga watan Janairu. A wannan rana ne aka katse damar shiga intanet ko in ce yanar gizo a Iran ɗin. Wanda saƙon abu ne ke duk wani abu da zai faru a wannan rana to duniya ba za ta gani ba, babu wanda zai san abin da ke gudana. Ana sa ran cewa tsakanin wannan rana ne zuwa washe gari aka kashe waɗannan mutane. Bayan haka, ministan harkokin wajen Iran ya ce yanzu komai yana ƙarƙashin iko, komai yana tafiya akan daidai. Yayin da wasu shaidun ke nuna cewa abubuwan da suka faru tsakanin ranar 8 ga watan Janairu zuwa 10 ga wata ya kasance kisan gilla. Tambaya a yanzu ita ce, yaushe ne zanga-zangar za ta ƙare? Wannan na iya dogaro da abin da Amurka za ta yi. Fadar White House ta ce yanzu shugaba Trump na duba zaɓuka da dama, ciki har da kai hare-hare ta sama, hare-haren yanar gizo da kuma taimako na intanet. A wani sako da shi Trump ɗin ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ya ƙarfafa al'ummar Iran cewa su ci gaba da zanga-zanga, taimako na kan hanya. Tambaya ita ce, me hakan ke nufi? Ɗaukan matakin soja kan Iran dai yanzu ba abu ne mai sauƙi, saboda a halin da ake ciki babu wani jirgin ruwa na yaƙi na Amurka a kusa da Iran. Wannan ya rage ƙarfin kai farmakin Washington. Haka kuma Iran ta ce a shirye take, idan aka kai mata hari za ta mai da martani mai zafi zuwa sansanin sojin Amurka da ke kewaye. Idan aka kai ta bango ma za ta iya kai hare-hare zuwa ƙasar Isra'ila. A sakamakon wannan, ƙasashen yankin na cikin fargaba. Mu ɗauki Qatar a matsayin misali, tana adawa da kowane iri hari na Amurka. To yanzu dai za mu iya cewa lokacin yanke shawara na ci gaba da ƙurewa. A ƙasa dai mutane ba za su iya jure ci gaba da gudanar zanga-zanga ba har abada, musamman ma ƙarƙashin irin wannan ƙarfi da gwamnatin Iran ke nunawa. Duk wata shawara da za su yanke yanzu na iya sauya makomar Iran da ma yankin Gabas Tsakiya gabaki ɗaya. Katse damar shiga na gizo dai iya ɓoye gaskiya, har yanzu ba za a iya tabbatar da komai ba. Komai wani zai faɗi shi ma jiyowa ya yi, da haka komai muka faɗi mu ma jiyowa muka yi. Wannan shine. Yanzu kun bara mu duba manyan 'yan wasa a wannan rikici na Iran. Na farko shine Ayatollah Ali Khamenei, babban jagora na ƙasar Iran, sannan akwai Reza Pahlavi, ɗan sarkin Iran na ƙarshe wanda ya gudun hijira zuwa Amurka, sannan akwai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da ke kallon ko me ke faruwa a Iran da ido guda daga fadarsa ta White House. Amma akwai wani ɗan wasa guda ɗaya tal da ba kowa ba ne ya lura da cewa yana da hannu dumu-dumu a wannan al'amari. Muna magana ne kan Elon Musk, mamallakin kamfanin Starlink. Kamfanin na Starlink na iya samar da yanar gizo kuma ce intanet a ko'ina a faɗin duniya ta hanyar amfani da tauraron ɗan adam, wato satellite.
Gwamnatin Iran ta katse damar shiga yanar gizo, babu Facebook, babu duk wata manhaja ta sada zumunta za a iya ganin abin da ke faruwa. Duk kamfanin da ke samar da yanar gizo, wato intanet, a ƙasar Iran an rufe su rujub, amma wannan doka bata shafi kamfanin Starlink ba. Dalili kuwa shine shi Starlink baya amfani da wasu wayoyi ko kuma hukumomin sadarwa da ke ƙasa, yana amfani da tauraron ɗan adam na kamar na gaya muku, wato satellite da ke wajen duniya. Kuma shi wannan satellite yakan zagaye duniya dare da rana, wanda hakan ya sa gwamnatoci da dama ba su da iko a kan shi. Har yanzu a wasu sassa na faɗin ƙasar Iran Starlink na aiki. Idan kana da na'urar Starlink za ka iya shiga yanar gizo, amma akwai haɗari dangane da hakan. Starlink ba shi da lasisi a Iran, amfani da shi laifi ne. Idan aka kama ka za ka iya shiga gidan kurkuku ko ma fiye da haka. A halin da ake ciki, gwamnatin Iran na neman masu amfani da wannan Starlink ɗin ido rufe. Manufar ita ce tabbatar da ikon su, ko kuma in ce dokar su na haramta amfani da yanar gizo a ƙasar a wannan taki. Wanda kama kan wata muhimmiyar tambaya, ta yaya ma Starlink ya shiga ƙasar Iran? Abinda Starlink ke amfani da shi wajen samar da intanet wani ɗan faifai ne mai kama da laptop haka. Za ka iya tafiya da shi ko ina ɓoye kuma cikin sauƙi ba tare da kowa ganka ba. Kuma ta wannan hanya ne aka bi aka shigar da na'urar cikin Iran. Wasu sun bi jiragen ruwa daga tekun Dubai, wasu kuma an iya shigar da su ne ta kan iyakar Kurdistan na Iraki. Farashin kowane faifan, ko mu ce na'urar Starlink guda ɗaya, yana kaiwa $600. Ba tare da kuɗin subscription ba, ma'ana kuɗin da za ka ringa biya a wata-wata domin samun damar amfani da shi. Yawanci masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam ne ke saya suna shiga da shi. Rahotanni sun tabbatar da cewa a yanzu haka akwai na'urar Starlink kimanin 50,000 zuwa 100,000 da ke aiki a Iran. Wanda ya ƙara kawo kan wata tambayar: me yasa Starlink ke aiki a ƙasar bayan gwamnatin Iran bata lamunta ba, bata amince da shi ba? Amsa a bayyane take, Elon Musk ne ya ba da dama, shi ya kunna intanet ɗin. Wannan dai ba shi ba ne karo na farko da Elon Musk ke ɗaukar irin wannan mataki. Ya taɓa yin hakan lokacin da yaƙin Iran da Isra'ila ya tsananta, ko mu ce yaƙin Iran da Isra'ila na kwanaki 12. Wani amma abocin amfani da shafin X wanda aka fi sani da Twitter ne ya tambayi Elon Musk ya kunna wannan Starlink ɗin, kuma ya mai da amsa da cewa na kunna. Nan take intanet ɗin ya fara aiki, kuma hakan ya nuna mana abu guda. Idan Elon Musk yana son kunna Starlink zai iya, idan yana son kashewa zai iya. Ikon yana hannun mutum guda ɗaya tal. Kuma ba Iran kaɗai hakan ya shafa ba, Starlink na aiki a ƙasashe kusan 150. A sararin samaniya akwai tauraron ɗan adam na Starlink kimanin guda 9,000. Wannan ba kawai kamfani na fasaha ba ne, yana da wani ƙarfi na duniya a hannunsa. Kuma Elon Musk ya riga da ya fara amfani da wannan ƙarfi. A Ukraine a shekarar 2022, sojin Ukraine sun dogara da wannan Starlink ɗin sosai wajen sanin abin da ke faruwa bayan katsewar intanet a lokacin da suke fafata yaƙi. A birnin Crimea, jirage marasa matuƙa na Ukraine sun rasa hanyoyin sadarwa. Aka roƙi Musk ya kunna Starlink, ya ce a yana tsoron yaƙin nukiliya. Ma'ana, daga nesa mutum guda yana iya canja tafiyar yaƙi, kuma hakan na da matuƙar haɗari. Amma menene dalili? Na farko, irin wannan ƙarfi ya yi yawa a hannun mutum guda. Elon Musk ba shugaban wata ƙasa ba ne, kuma ba wai yana gudanar da ayyukansa ba ne bisa ra'ayin wasu jama'a, shi ɗan kasuwa ne, kuɗi yake nema. Da haka duk wata shawara da zai yanke sai ya tabbatar da cewa akwai riba mai tsoka da za ta biyo baya. Kuma idan zai gudanar da harkokinsa yana yi ne da son zuciya, idan yana tsoron waccan ƙasa ba zai taɓa kusanta ta da wani shirme nashi ba. Abu na biyu, wannan kamfani ne da ke zaune a Amurka, a ƙarshe dole ya bi umarnin gwamnatin Amurka, wannan kuma babban matsala ce. Yanzu shin akwai mafita? Alamu dai sun nuna cewa Iran ta samu wata hanya. Rahotanni na cewa kusan kaso 80 cikin 100 na Starlink a Iran yanzu ya daina aiki. Tambayar ita ce, ta ya ta iya samun wannan dama? Ta yi amfani da wasu na'urori na soji da ake kira da signal jammer, ma'ana na'urar da za su iya toshe kowace irin signal. Rahotanni sun ce su ba su da shi, ta iya yiwa daga Rasha ko China suka samu. Masana sun ce kamfanin Starlink na amfani da na'urar GPS, na'urar bin diddigi. Idan ba da GPS ɗin ba, babu ta yadda za a yi ka iya amfani da intanet ta hanyar amfani da Starlink. Da haka idan kana da damar hallaka wannan GPS ɗin, to za ka iya lalata komai na Starlink. Amma abu mafi muhimmanci a nan shine Starlink fasaha ce mai ban sha'awa, wasu lokutan tana taimakon jama'a. Sai dai a yanzu siyasa ta shiga, ana amfani da ita a matsayin makami. Yau tana faruwa ne da Iran da Venezuela, gobe mu san wata ƙasa za ta faɗa ba. Yanzu bari mu karkata akalanmu zuwa ƙasar Rasha, inda shugaban ƙasar Vladimir Putin ya aika da gargaɗi mai ƙarfi na nukiliya kai tsaye zuwa ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Moscow ta sanar a hukumance cewa ta fice daga wata yarjejeniya ta makamai wadda ake kira da INF. Yarjejeniya ce da ta hana kera da girka makamai masu linzami masu nisan zango. Wannan sanarwa ta fito daga ma'aikatar harkokin wajen Rasha, wadda ta ce Moscow ba ta ɗaukar kanta a matsayin wadda har yanzu take da alhakin bin ƙa'idojin da aka amince da su a baya ƙarƙashin yarjejeniyar INF Treaty. A cewar gwamnatin Rasha, Amurka na shirin girka irin waɗannan makamai masu linzami a Turai da yankin Asiya, kuma hakan shine dalilin da yasa Rasha ta ɗauki wannan mataki, kuma ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce dalilin da yasa Rasha ta takaita girka irin waɗannan makamai a baya sun daina wanzuwa, sun mutu. Kuma Kuma wannan na faruwa ne a dai lokacin da yaƙin Ukraine da Rasha ke ci gaba ɗaukar sabon salo. A daren jiya Moscow ta bambame wata babbar tashar jiragen ƙasa a Lozovo da ke yankin Kiev ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa 34 na Shahid. Ukraine ta ce akalla mutane uku ne suka rasa rayukansu yayin da da dama suka jikkata. A gefe guda kuma sojan Rasha sun ce sun ƙara ƙwace wani sabon ƙauyen a yankin Dnipropetrovsk. Gari ne da ke tsakiyar ƙasar Ukraine. Wannan yanki na da matuƙar muhimmanci saboda yana da alaƙa da masana'antu, tattalin arziki da samar da makamashi, kasuwanci da kuma ƙarfin soja na Ukraine. Yanzu tambayar da ya kamata mu amsa ita ce, menene yarjejeniyar INF, me yarjejeniyar ke nufi? An sanya mata hannu ne a shekarar 1987 tsakanin Amurka da Tarayyar Soviet. Wannan yarjejeniya ta haramta wa ɓangaren bai girke makamai masu linzami a wata ƙasar da ke da nisan tafiyar kilomita 500 zuwa 5,500 da kusa da abokiyar tafi. Wannan yarjejeniya ta sa an lalata fiye da makamai 2,600, kuma ta rage barazanar yaƙin nukiliya sosai a lokacin yaƙin cacar baki, wato Cold War. Amma a shekarar 2019 Amurka ta fice daga wannan yarjejeniya. Kuma kun san wanda ya janye Amurka daga wannan yarjejeniya? Shugaba Trump a tenuwarsa ta farko. A wancan lokaci Amurka ta zargi Rasha da karya wannan yarjejeniya ta hanyar amfani da wani makami mai linzami mai suna 9M729. Amma Rasha ta musanta wannan zargi. Yanzu kuma sabon matakin da Rashan ta ɗauka ya zo ne kwanaki kaɗan bayan shugaba Trump ya ba da umarnin matsar da wasu jiragen ruwa masu ɗauke da makaman nukiliya guda biyu na Amurka kusa da Rasha a sakamakon barazanar da tsohon shugaban ƙasar Rasha Dmitry Medvedev ya yi a yanar gizo. Dmitry Medvedev dai tsohon shugaban ƙasar Rasha ne, a yanzu kuma mataimakin shugaban majalisar tsaron ƙasar. Bayan sanarwar ma'aikatar harkokin wajen Rasha, Medvedev ya sake wallafa wani saƙo a shafinsa na X inda ya danganta wannan mataki da abin da ya kira da ƙiyayyar NATO ga Rasha, kuma ya ƙara da gargaɗin cewa akwai wasu makaman masu tsauri da zafi da za su biyo baya. Idan ba manta ba, a makon da ya gabata, shugaba Putin ya ce makamai masu linzami na Oreshnik za su shiga aiki a hukumance, kuma za a girke su a Belarus. Belarus dai makwabciyar ƙasashen NATO ce kamar Poland, Lithuania da Latvia. Kuma waɗannan makamai na iya ɗaukar kawunan nukiliya da ake kira da nuclear warheads a turance. A gefe guda Amurka ta sanar da shirin fara girke makamai masu linzami masu matsakaitan nisa a ƙasar Jamus daga shekarar nan da muke ciki 2026. Wannan na ɗaya daga cikin sabon tsarin tsaro na Amurka. Sakamakon wannan, Moscow ta ce za ta ɗauki tsauraran matakai na mai da martani, abin da ke ƙara tsananta gasar ƙera makamai. Rushe garkuwar yarjejeniyar ta INF tare da tashin hankalin Ukraine da Rasha ya jefa ƙasashen Turai cikin fargabar komawa zamanin yaƙin cacar baki, wato Cold War. Rahotanni da kafafen yaɗa labarai na Rasha na cewa makamai masu linzami na Rasha na iya kai hari sansanoni daban-daban na Amurka da ke faɗin nahiyar Turai a cikin mintuna 15 kacal. Yarjejeniyar INF a baya ta hana Amurka girka irin waɗannan makamai a yankin Asiya, kuma hakan na da matuƙar muhimmanci musamman sakamakon tsamin da ke tsakaninsu akan ƙasar Taiwan. China ta ɗaukar Taiwan a matsayin wani ɓangare nata, kuma ta sha alwashin cewa za ta haɗe ta da ƙasar China a ƙarshen shekarar 2027. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta ce Amurka da ƙawayenta na ci gaba da ƙara matsota da hanyar amfani da girke makamai masu linzami a Turai da Asiya, wanda ya sa bin dokar ta INF ya zama marar amfani kuma marar yiwuwa. Kuma duk hakan na faruwa ne a dai lokacin da ɗan aiki na musamman na Trump, Steve Witkoff, ke shirin zuwa birnin Moscow a wannan mako domin tattauna da shugaba Putin akan yiwuwar tsagaita buɗe wuta a yaƙin da suke da Ukraine. Trump kuma ya gargaɗi cewa idan har ba a cimma wata matsaya ba, to akwai yiwuwar ya yi amfani da takunkumi wajen matsewa Rasha lamba, wanda takunkumi ne da za su shafi duka ƙasashen da ke da kasuwanci tsakaninsu da Rasha. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci, wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kaf faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet.
Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 500. Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku. Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, ta mace gabaki ɗaya. Sai na gan ku.